Zaɓo da kanmu mu gano waye waliyin ba, sai ya faɗa mana. Ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani kuma suna da taƙawa. To kaga kenan idan kana so ka zama waliyi, sai ya zama kana da cikakken imani kuma kana da taƙawa. Wannan ita ce hanyar samun walittaka, imani da taƙawa. Amma a hadisi an gaya mana menene wannan imanin, menene wannan taƙawar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wato duk wanda yayi gaba kai ka zama wali. Sai ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu. Wato bawana ba zai iya kusantaka ta da wani abu wanda wannan abin ya fi zama abin ƙaunatuwa gare ni fiye da wanda na wajabta masa ba. Sannan kuma wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci na bin nawafili da nafilfilu har sai na ƙaunace shi. Kaga ashe kenan hanyar zama waliyi shine ka kiyaye farillai, duk abin da Allah ya wajibta maka kar ka yi wasa da shi. Sannan kuma ka yawaita yin nafilfilu, to sai ka zama makusancin Allah. Wannan shi zai sa ka zama taƙi, muttaki, wanda kake da taƙawa, domin kana tsara dokokin Allah, kana biyayya ga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala, wannan hadisi da manzo Allah ya faɗa ƙudisi ne. To sai Allah da kansa yake cewa wato idan na kusanci bawan nawa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yabsuru bi. Wato ni ne jinsa da zai dinga ji, ni ne ganinsa da zai dinga gani ta hanyata, ni ne hannunsa da zai dinga tabawa da ni, ni ne kafarsa da zai dinga tafiya da ita. Haka Allah zai zama ma waliyi. Wato duk abin da waliyi zai ji abu ne wanda Allah ya yarda da shi. To za ta iya yiwuwa ka tambaya ka ce, to a wannan duniyar yanzu yaya za a yi mutum ya ji duk abin da Allah ya yarda da shi? Wato ka lura, mutane ba iri ɗaya ba ne. Su waliyai duk abin da suka ji, idan suka ji saɓan Allah, to wannan saɓan Allah kafin ya gama shigansu ya rikide ya mai da su mabiya Allah, ya tuna musu matsayinsu, sun daɗa komawa ga Allah, sun daɗa bin Allah. Ka lura, ba ɗaya ba ne da mutumin da ya ji an ƙudunduma ashar, shi ma sai ya taya, ya ce shege ya iya ashar, kaga shi ma ya taya ko bai taya ba? To da shi da wanda ya ji an ƙudunduma ashar ya ce subhanallah, yanzu ɗaya suke? Kaga ba ɗaya suke ba. Wannan a jikin ashar ya bi Allah, wannan a jikin ashar ya daɗa tayawa, shi ma ya zama mai ashar. Hakanan idan mutum ya ga a misali, ya ga hanyar da za ta kai shi zina, ya ga wata tana tafiya tana da rabin tsiraici, tana karkaɗa mazauni, sai ce shegiya ta iya tafiya. Wannan kuma ya gani ya ce astaghfirullah, kaga ba ɗaya suke ba. Saboda haka jin waliyi da ganin waliyi ba ɗaya yake da sauran mutane ba. Hakanan abin da waliyi zai taɓa da hannunsa ba ɗaya yake da sauran mutane ba. To matsalar ita ce, za ka iya zama waliyi?
In dai ka yi ƙoƙarin yin waɗannan abubuwa, ma'ana ka tsare farilla, ka yi ƙoƙarin bin nafila, to za ka zama waliyi. To shin za ka iya gano waliyai kai? Za ka iya gane wane ka ce wane waliyi ne? Yana da wahalan gaske. Amma dai abin da ake so da kai, duk wanda ya fi ka kusa da Allah, to ka zata masa ƙarin kusanci. To shin za ka iya ganowa shi waliyi zai iya gano shi waliyi ne? Wannan ya fi komai wahala. Saboda duk lokacin da ya yadda shi waliyi ne, to a wannan lokaci kuma an samu matsala. Matsalar ita ce an yi revoking ɗin walittakar tashi. Da zaran ya gane shi waliyi ne, ya yadda shi waliyi ne, to an rushe walittakar. Saboda ya karya dokar Allah mai girma, wala tuzakku anfusakum. Kada ku tsarkake kawunanku. To da ka fara tsarkake kanka, to shikenan harka ta lalace. To me ake so yanzu mu gane? Abin da ake so ka gane shine ka yi ƙoƙarin zama waliyi, ba ka shiga musun wane waliyi ne ko ba waliyi ba ne. Idan aka ce wane waliyi ne, kai kuma sai kana tunanin kamar bai kai ya samu walittakar ba a irin tunaninka, to abin da ya kamata ka yi, sai ka yi masa fatan alheri, sai ka yi masa addu'a, sai ka ce Allah ya sa ya kai, mu ma Allah ya sa mu zama. Shikenan magana ta ƙare. Allah ya sa mu dace. To Allah shine waliyin muminai, kuma kafirai ba su da majibanta. Wannan aya malamai sun ce ta sauka ne a yaƙin Badar, wato a yaƙin Uhudu. Kun san a Badar an ci nasara akan mushrikai. To sai suka tafi ɗaukan fansa a Uhudu. To da aka zo Uhudu an yi canjaras. Da farko mushrikai sun ɗauka sun ci nasara, saboda har an yaɗa labarin cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To shine sai Abu Sufyan yayi kururuwa, yayi bambadanci, ya dinga alfahari, yana cewa suna da Hubal, muna da Hubal, muna da Uzza, ku ko ba ku da kowa. Kawai sai suka ji muryar manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce, ko kuma ku ce Allahu maulal ladina amanu. To shine sai aka saukar da wannan aya. To mu je gaba.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannat. Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka yi aikin ƙwarai. Kun san na sha gaya muku akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin imani da aikin ƙwarai. Ha? Akwai mene? Alaƙa mai ƙarfi tsakanin imani da aikin ƙwarai. Ba dama ka samu imani ya zama cikakke ba tare da aikin ƙwarai ba. Ba zai yiwu ba. Yana daga cikin abin da ya jefa al'ummanmu cikin matsala, zaunawa mai ta maganar imani, amma idan ana maganar aikin ƙwarai sai dai mu gani a maƙota. Wata miyar sai a maƙota, in ji makwaɗaici. Ina fata ana fahimta. Saboda me? Idan ana maganan Gidajen marayu, sai ka tambaya guda nawa muke da shi, wasunmu guda nawa suke da shi. Idan ana magana zuwa asibiti a duba marasa lafiya, a agazawa wanda ya kasa biyan kuɗin asibiti, sai ka duba yaya adadin aikinmu a wannan ɓangaren yake, ya na wasunmu yake. Idan ana maganan aje fursuna a taimakawa masu ƙananan tara, a biya musu, a fitar da su, a musu wa'azi, a ce su gyaru, sai ka duba yaya namu aikin yake, ya na wasu yake. ‘Yan uwa, in ka duba yawan mabukatanmu waɗanda suke yawo suna barace-barace, alama ce ta ƙarancin aikin ƙwarai ɗinmu. Dole ne mu tashi tsaye mu gyara ayyukan ƙwarai, mu daina zaunawa muna alfahari da maganar addini babu aikin ƙwarai. A'a, mu tabbatar da cewa muna aikin ƙwarai tare da imani. Waɗanda suka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, to shine Allah ya ce zai shigar da su jannat, aljannoni. Aljanna ba guda ɗaya ba ce, matakai ce. Abin da ake kira aljannatu shine gidan gona, wato gida da aka kewaye shi da shuke-shuke. An kira ta aljannatu ne saboda ɓoyayya ce ita, wannan shuka ta ɓoye ta, kamar yadda ake kiran aljinnu ɓoyayye, kaga ana cewa aljanu, kamar yadda ake kiran jinjiri aljanin. Wato lokacin da Allah ya halicci aljanna, ya halicce ta ne da kun, da ya ce kun kawai sai gata. To da ya kalle ta sai ga har yanzu bata cika yanda muminai za su ji daɗi daga ganinta da zama cikinta ba. Da aka sai da hannunsa mai daraja kuma ya dinga shuka itatuwa, ya kewaye ta da itatuwa irin nashi. To da ya kalle ta ya ga ta yi kyau yanda yake so, yanda zai dace da muminai, sai ya ce ta kallami, ya ce da ita i magana, ya ba ta ikon magana, sai ta ce qad aflahal mu'minun. Hakika muminai da za su zauna a cikin nan sun ci nasara. To wannan aljanna hawa-hawa ce, matakai ne, hawa 100 ce da ɗaya, kamar yadda ya tabbata cikin hadisai. To shi yasa Allah ya ce Allah zai shigar da su aljannai tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramai ke gudana a tsakankaninta, ba a can ƙasanta ba. Wallazina kafaru, amma su waɗanda suka kafirce, yatamatta'una, suna jin daɗi wanda yake na ɗan ƙaramin lokaci, wa ya'kuluna, kuma suna ci kamata a kulul an'amu, kamar yadda dabbobi suke cin abinci. ‘Yan uwa, dole ne mu yi ƙoƙari mu gane mu ba dabbobi ba ne. A wajen cin abincinmu dole mu bambanta da dabba. Shi yasa aka koyar da ladabin cin abinci da shan abin sha a musulunci. Akwai laduba na cin abinci, amma yau da dama daga cikin musulmai zaka ga ya zo cin abinci sai ka tausaya masa, babu ladabin cin abinci. Waɗanda suka kai sa'o'ina sun san yanda iyayenmu suke zaunar da mu su koya mana cin abinci. Za a sa ka ka zauna, ka sa kwano a gabanka, ka naɗa ƙafarka, ka ci da dama, ka yi bismillah kafin ka fara ci, ka ci gabanka, kada ka shigar da loma cikin loma, kada ka zubar da abinci, kada ka bar ragowa loma ɗaya a cikin kwano. Duka waɗannan laduba ne na musulunci. Umar wani yaro ne ɗan gidan Abu Salama, agwalan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama.
Aka kawo shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da manzon Allah ya auri babarsa, ta zo da su yaran marayu. Kun san shi manzon Allah sallallahu alaihi sallama, in an yi magana zaka ga mutum ya ce maka ai ƙara aure sunna ne. Sunnarwa in dai ta annabi ce, to shi yana yi ne don taimakawa. Wannan an mutu an barta da marayu, sai ya aure ta don ya taimakawa wa marayun 'ya'yanta. Kai kuma sakin wawa kake nema ko sakin mai hankali ne? Ha? To ɗaya kuke da manzon Allah? Ai ba ɗaya kuke ba. Hanyarsa daban a nan dai taka daban. To da yaron nan ya zo zai ci abinci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ga bayi da ladabin cin abinci, sai ya kira shi ya ce, ya gulam, ha? Kai yaro, jimana, sammillaha, ka faɗi sunan Allah kafin ka ci abinci. Wa kul bi yaminik, kuma ka ci da dama. Wa kul mimma yalik, kuma ka ci gabanka. Kaga nan zaka dubi irin karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba irin tamu ba. In kai ne yaro yayi ba daidai ba a gabanka, menene abu na farko? Zagi, hantara, duka. Ba haka muke yi ba? Yaro yayi ba daidai ba, eh na'am, yayi ba daidai ba, to kai kuma kai daidai mana. A'a, daga ganin yana cin abinci da hangu, shege dan banza, pa pa bala, to ya zai iya fahimta ke su ba? Ku duba abin da yake faruwa da mu mana. Ina jin ba a yi sati 2 ba an kashe mutane biyu a bakin cocin nan ta Karu, mutum biyu, kuma yaranmu ne, 'yan unguwar Hausa, 'ya'yanmu ne suka ƙwace waya kuma suka daɓa wa mutane wuka. A ina su 'ya'yanmu suke koyan ta'addancin nan ne? Wallahi a cikin gidajenmu muke fara breeding ɗinsu, mu muke fara koya musu yadda za su zama 'yan ta'adda. Ɗanka baya jin wata kalma ta tarbiya daga bakinka sai ashar, sai zagi, sai duka, ba yafiya, ba ƙyaliya, ba jan hankali. Mu dawo cikin hayyacinmu. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da muke faɗa, wallahi tana da ƙa'idodi. Ita ce maganin fitinin nan da muke ciki, kuma ba za ta mana magani ba sai in mun nutsu, mun dubi menene muke yi ba daidai ba. Kaga a tarbiyar mu akwai ba daidai ba. Zagi baya daga cikin tarbiya, duka baya daga cikin tarbiya. Ba yi ɗan adam dan a dake shi ba, ba yi ɗan adam dan a zage shi ba, an yi ɗan adam dan a mutunta shi, dan a daraja shi, dan ya yi kuskure a nuna mishi kuskuren shi a cikin nutsuwa. To shine sai ya ce da shi, ka ci, ka faɗi sunan Allah. Menene amfanin faɗin sunan Allah akan abincinka? Ka nemi albarkar Allah a cikin abincinka. Abincin nan sai ya maka albarka, ya ishe ka, ya amfanar da jikinka, gubar da take cikin shi ta zama ta kasa yin tasiri. Menene amfanin ci da dama? Wato a musulunce abubuwan duniya an raba su biyu ne, alheri da kishiyarsa. Duk abin da yake alheri ne ka yi da dama, kishiyar alheri ka yi da hagu. Menene amfanin cin? Yanzu ka ɗauki abinci ka gani, a sa ma abinci plate guda, a sa tuwo da miya ko kuma shinkafa da miya a gabanka. Idan ka caca kalkala shi, ka ci nan, ka ci nan, ka ci nan, in aka ajiye shi zuwa muke breeding beraye a gidajenmu. Muna zubar da guntayen abinci. Sannan yau idan ka je gidan biki ko wani taro, aka kawo abinci aka raba wa mutum 20, to in Allah ya yarda in suka tashi, ragowar abincin da za ka tattara a cikin abin da suka rage zai ciyar da mutum 5.
Kowane mutum 20 suna cin, suna lalata abincin mutum biyar. Haka muke rayuwarmu. Dole ne mu yi ƙoƙari mu gyara, mu koyi ladabin cin abinci. Kada mu zama kaman dabbobi. Shine aka ce waɗanda suka kafirta yatamatta'una, suna jin daɗi, wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Mutum ɗaya ya isa da Allah, kamar yadda dabbobi suke ci. Kar mu zama kaman dabbobi, 'yan uwa. Wannaru maswan lahum, kuma wuta ita ce makomarsu. A duk lokacin da muka zama babu bambanci tsakaninmu da dabbobi a wajen abinci, ko ta hanyar rashin kawo Allah cikin abincin, ka ci abinci ba bismillah, ka gama babu alhamdulillah. Wallahi wani da ashar yake fara cin abinci. Yana buɗewa in ya ga abincin nan mai ni'ima ne, mai na sheƙi, ga ƙasusuwan kaza a gefe, ga kaza da kaza, sai ya ashar kan kaza kazan uba, lalle yau za mu more. Ba bismillah. Daka dole mu gyara waɗannan abubuwa. In ba haka ba, ba mu da bambanci da waɗanda ba mu ba, ba mu da bambanci da dabbobi a wajen wannan. Sai ya ce wa ka'ayyin.
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
fala Wa ka'ayyin, da yawa, ma'ana akwai da yawa, min ƙaryatin, na alƙaryoyi, hiya ashaddu quwwatan, waɗanda sun fi ƙarfi, sun fi tsananin ƙarfi, min ƙaryatika, fiye da alƙaryarka. Wannan ana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wato akwai alƙaryoyi da yawa da suka fi alƙaryar da akhrajatka suka fitar da kai. Wato kowane ƙarfi kake da shi, ba wai kawai mutanen Makka da suka fitar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zaka kalla ba. A'a, duk wani ƙarfi da kake da shi akwai wanda ya fi ka ƙarfi. An taɓa yin wanda ya fi ka ƙarfi. Ai yana daga cikin matsalolin da muke samu. Idan an baka ƙarfi na dukiya, sai ka dinga zama kaman wani wanda kai kaɗai ne Allah ya taɓa ba wa dukiya. Idan an baka ƙarfin mulki, sai ka dinga tunanin kaman kai kaɗai ne Allah ya taɓa ba wa mulki. Idan an baka ilimi, sai ka dinga tunanin kai kaɗai ne Allah ya baka ilimi. Idan an baka tarin jama'a, sai ka yi tunanin kai kaɗai ne Allah ya ba wa wannan ikon. A'a, idan ka duba da kyau, akwai waɗanda Allah ya ba su fiye da kai. Akwai waɗanda Allah ya ba su abin da ya fi wanda ya baka. Idan da a ce misali, bari muku misali da, ai gashi nan kun kusan shiga zaɓe, to bari muku misali da maganar zaɓe. Idan da a ce waɗanda suka karɓi mulki a hannun waɗancan sun tuna irin mummunan ƙarko da waɗancan suka yi suka faɗi zaɓe, da su ma sai su yi tunanin cewa to bari mu yi abin da ba za mu yi irin wannan mummunan ƙarko ba. Mu zo mu yi shekara 16 ko 8 ko kaza, mu zo kuma 'yan ƙasa su gaji da mu, su ƙi mu, su ƙyamace mu, su ƙi zaɓen mu. Da haka duk waɗanda suka fito suna neman zaɓe su dinga tunawa an taɓa yin wani ɗan siyasan da ya fi su ƙarfi. Amma Allah ya karɓi mulkin daga hannunsa. Sannan waɗanda suke da tunanin cewa za su iya wa wani abu don su karya shi, to su ma sai su tuna cewa an taɓa yin wanda suka fi su ƙarfi. Ai kaga waɗannan sun yi ƙoƙarin su fitar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka don su karya shi, amma me biyo baya? Sai Allah ya kai shi wani waje kuma ya bashi ƙarfin da ya fi na da. Don haka a halaknahum, mun halakar da su, su waɗancan da suka fi ku ƙarfi mun halakar da su. To sai ku dawo ku duba waccan jam'iyya da ta tafi, Allah ya halakar da ita, ya ƙwace mulki da gare ta. To ku kuma fa, ina tsoron kar ya zama fala nasira lakum, ya zama ba mai taimakon ku. In kuna ganin ai kuna da gwamnati a hannunku, za ku yi amfani da 'yan sanda da sojoji da kuɗi da kaza da kaza ku yi mulki, lokacin su ma akwai mulki a hannunsu, amma aka karɓa. Daka abin da ya kamata ku yi shine ku gyara tsaro, 'yan ƙasa su dawo suna ƙaunar ku. Amma a ce ana kashe mutane, to wannan fa akwai magana a kai. Fala nasira lahum, sai ya zama na ba su da taimako. Na'am.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Afaman kana ala bayyinatin, to shin wanda ya kasance akan bayyina, abin da yake hujja a sarari, ba ɓoyayyen abu ba, ba abin da ba hujja ba, kuma ba abin da yake hujja ɓoyayya ba, a'a, bayyina ce, abu ne wanda yake a sarari. Yanzu wanda ya kasance akan wannan, yana tafiya akan basira, akan tabbas, yana kan hanyar Allah, yana aiki da abin da Allah ya saukar na shiriya da ilimi, abin sa abin da Allah ya ɗora shi a kai, yanzu daidai yake kaman zuyina lahu su'u amalihi, daidai yake da wanda aka ƙawata masa mummunan aikin shi. Ka san mummunan aiki akan ƙawata shi, to waye mai ƙawata din? Waye mai ƙawata mummunan aiki? Kaga dai Allah ba zai ƙawata mummunan aiki ba. Shi Allah me yake ƙawatawa? Kyakkyawan aiki. To amma ya rage masa ƙawa saboda baya so ya cika aljanna, wuta yake so ya cika, haka ya kaddara, baka kuma tambaye shi dan me. To waye yake ƙawata mummunan aiki? Shedan. Zayyana lahumu shaytanu su'a amal, wato shedan ya ƙawata musu mummunan aikin su. Shi yasa duk bannar da ake yi, mai banna ba zai iya kallanta a matsayin banna ba. Ka dawo ka duba, kullum mukan yi muku misali da ƙasar ku ne. Mai wa'azi a Saudi Arabia in zai yi misali, ba zai yi misali da America ba, sai ya yi misali da Saudi Arabia, mutanen a nan suke. Mai wa'azi a Kaduna sai wa mutane 'yan Kaduna misali. Muna muku misali da abin da yake ƙasar ku ne. Yanzu duk ɓannar da take faruwa a ƙasar nan, duk komawa bayan da ƙasar nan take yi, wasu fa cewa suke yi ai ta ci gaba. Wani ma wai an ce wai shi sarkin manoma ne ko wane ne, wai ya ce ai manoma sun ji daɗi. Ba taɓa yin gwamnatin da manoma suka ji daɗi kamar wannan ba. Kuma ba a taɓa hana noma a wani waje ba a ƙasar nan. Za ka ji mutum yana magana irin wannan. Za ka ji mutum ma yana tambayan 'yan Najeriya wai dan me za su gode wa Allah kaɗai ba su haɗa da Buhari ba. Allah ne ya taimake mu fa, tuntuni muke ta tsawatarwa, wallahi da bautata wa mutum mun nan za a dinga yi. Domin ba shirkar da ta wuce wannan, ka ce dan me za a gode wa Allah shi kaɗai ba a haɗa da Buhari ba. Kaga sa'o'in juna ne kenan. Duk ɓannar da take faruwa a ƙasar nan ba sa ganinta. An mayar da mu baya-baya can lokacin cinikin bayi, ana cinikin ɗan Najeriya. A kama ɗan Najeriya, a tafi da shi, a je a yi ciniki, a dinga tayawa ana da waya kuma ake yi a wannan zamanin. To muna fata Allah ya ba su ikon gyarawa. To wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi son zuciyarsu. Wato hawa, son zuciya, Wataƙila yau ka ci abinci, amma me yasa ka iya ci? Ai an taɓa yin ranar da ka kasa cin abinci. Me ka rasa ka kasa cin abinci? Ba appetite, ba sha'awa a bakinka, da jikinka baya nuna yana buƙatan abincin. Ashe abin da zuciyarka take so shine jikinka yake so, shine yake bayyana a yanayinka har ka ci abinci. In haka ne, ashe son zuciya ba matsala ba ce. A'a, nan ka kasa bambance tsakanin sha'awa da hawa kenan. Domin ita sha'awa ba laifi ba ne, sai in ta zama baɗila. Wato ita hawa tana faruwa ne abin da kake so ya zamana cewa ya mamaye hankalinka. Kun ga ɗan adam yana da hankali. Me amfanin hankalin ɗan adam? Shine hankalin nan yana daidaita ƙi da ƙauna, fushi da sauran ƙarfi da ke jikinka. Kasan idan kana ƙin mutum ko kana ƙin wani abu, to hankali ne zai sa ka ƙi shi bisa adalci. Idan kana son abu, hankali ne zai daidaita maka abin nan ya kamata ka yi, ka neme shi ko ka rabu da shi duk da kana so. To idan ya zamana abin da kake so ya mamaye hankalinka, hankali baya iya controlling ƙaunar da kake yi ko ƙi da kake yi, to ya zama hawa. To su sun bi son zuciyarsu, sun bi abin da suke so ya mamaye hankalinsu, ko abin da suke ƙi, suna ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don haka wannan ya mamaye hankalinsu, ba sa iya ganin daidai. Wannan aya ta yi kama da wata aya da take cikin Suratul Ra'di. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama? Yanzu daidai ne da wanda ya san cewa abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka gaskiya ne, daidai suke da wanda suke wato makafi, ba sa iya ganin gaskiya su gane ta? Kuma in ka duba ƙarshen Hashiri, za ka samu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. To shi yasa yanzu Allah Tabaraka wa Ta'ala zai mana misalin aljanna wacce aka wa muttaqai. Na'am.
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار، وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Matsalul jannati, kwatancen aljanna, allati wu'idal muttaquna, wanda aka wa masu taqawa alƙawari da ita. Kun sani a baya a jiya Allah ya gaya mana cewa a aljannar an riga an yi ta'arifinta, arrafa halahum, ko yayi bayaninta, an santa. To, a kullum nakan ɗan kau da kai daga abubuwan da suka zama kowa ya yi maganansu. Wani ne yake so ya aiko cewa a yi magana, a yi masu bayani akan Tasu'a da Ashura. Lura da cewa galibin malamai sun yi bayani a kai, ya zama kamar sanannen abu, shi yasa sai ba na ɗauki abin nan kau da kai daga maganarsa, kuma na yi a baya.
Ko yau ma na ga wani bidiyo da aka ɗauko wani tsohon karatu na da na yi akan maganan bidi'ar da aka kawo cikin maganar Tasu'a da Ashura, aka sa mutane suna wani abu wanda ake kiran shi cika ciki. In kuka nema za ku samu. Amma a dunkule, azumi ne na sunna, shi ne farko kafin Ramadana, shi aka fara wajabtawa kafin a wajabta Ramadana. Da aka wajabta Ramadana, sai Ashura, asali Ashura ne na gobe, shine asali. Sai da aka wajabta Ashura ana yi suka saba, to sai kuma aka zo da Ramadana. To da Ramadana ya zo aka wajabta Ramadana, sai Ashura yanzu ya zama option, zaɓi ne, in ka ga dama ka yi, mustahabbi ne ba wajibi ba. Daga cikin abin da ya sa na yi shiru a kai ma, akwai yanda mutane suka nemi su mai da shi kaman wajibi. In ba ka yi ba, wani ya tambaye ka ya ba ka yi ba. Ba wajibi ba ne a yanzu, amma a da wajibi ne. Na gaya muku Ashura shine asali, shine farko, kuma asalinsa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi ƙaura zuwa Madina a wannan shekara ta farko da watan Ashura da watan Almuharram ya kama ya kai 10 ranar Ashura, sai ya lura Yahudawa duka suna azumi. Sai ya ce, "Wannan azumin da kuke yi na menene?" Sai suka ce, "Wannan rana ita ce ranar da Allah ya kubutar da Annabi Musa." To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Nahanu aula bi Musa minkum ko minhu." Wato mu ne muka fi kusa da Annabi Musa fiye da ku, ko kuma in a wata riwayar fiye da su, kaman an bashi labari ne. To daga nan da shekara ta zagayo, sai ya umarci mutane su yi azumin Ashura. To sai ya ci gaba da yi. To a shekarar da zai mutu ya ce, "In Allah ya kai mu wata mai zuwa, zan azumci Tasu'a, wato zan azumci 9 ga wata." To kuma sai Allah bai kai shi ba. Sai ya tabbata za a iya yin Tasu'a da Ashura, za a iya yin 9 a yi 10. To sai malamai suka ce yana da matakai uku. Mataki na ɗaya shine ka yi na gobe kawai, Ashura. Mataki na biyu shine ka yi yau ka yi gobe. Mataki na uku shine ka yi yau ka yi gobe ka yi jibi. Na yau ya riga ya wuce, yau 9 ga wata, amma za ka iya yi gobe da jibi. Amma kada ka yi shi a surar wajibi. In ka ɗauka duk wanda ka gani, kana azumi, to ina ruwan kan baya yi, me ya shafe ka ciki? Ba abin da ya shafe ka ciki. Ko kuma ka dinga ai mu yau muna Ashura, ka san sunna ne, mu ahlus sunna ne. Ba haka ake addini ba. Duk abin da yake nafila ne, ɓoye shi ya fi bayyana shi lada. Kamar yadda addu'a ɓoye ta ya fi bayyana ta lada, musamman wacce za ka wa wani wanda baya nan, ko kuma wacce za ka wa kanka. Amma ta jama'a gaba ɗaya, to za a bayyana ta domin ta shafi kowa. Amma shi zikiri a bayyana ake yi. Da haka azumin Ashura da Tasu'a sunna ce. Wanda ya yi na yau, Allah ya ba shi lada. Wanda bai yi ba, ya yi niyya amma bai iya yi ba, Allah ya ba shi ladan niyya. Wanda bai yi niyan yi ba, Allah ya sa gobe ya yi niyan yi. Wanda ya yi niyya gobe, Allah ya ba shi ladan daman yi. Kuma ina kira ga waɗanda suka yi azumi don Allah su yi addu'a ma Najeriya. Kun san kullum mu muna magana akan Najeriya. Muna magana akan ta saboda muna so ta ingantu. Muna so Allah ya yi amfani da wannan dama da ya bamu ta faɗa wa mutane a shiga taitayi a gyara ƙasa. Allah ya taimake mu.
Kuma ina ga lokaci yayi, saboda haka idan mun zo gobe za mu tashi a aya ta 15. A ran Asabar in Allah ya kai mu za mu tashi a aya ta 15, matsalul jannatin lati wu'idal muttaquna fiha anhar. Allah ya sa mu dace. Za mu roƙi limamin mai mana addu'a.
على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا محمد وعلى آل إبراهيم وعلى آل إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. ربنا.